Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu bibiyar mu da sauraron mu da kallon mu a gida da waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi Allah maɗaukin sarki ya kawo mu har zuwa yau. Kun ɗan ga shiru na bayan mun gabatar da karatuttuka. Wannan in Allah ya so shine shiri na ƙarshe da zamu gabatar muku da ya shafi abin da ya shafe ku. Wanda bai shafe ku ba shi yasa kuka ji shiru. A duk inda muka je muna so mu je wurare masu muhimmanci da ya shafi addini wanda zai amfane ku, shi za mu nuna muku. Wannan wurin da muka zo mun kawo ziyara ne a ɗaya daga cikin cibiyoyi na addini mafiya muhimmanci da tarihi a nan Turai da kuma ƙasar Faransa. Wannan inda muke ɗin nan masallaci ne wanda yake da suna Grand Mosquée de Paris, wanda da Turanci ake ce Grand Mosque of Paris, wanda da Larabci ake ce Masjid Paris Al-Kabir, wato da Hausa babban masallacin Paris, ko kuma wato headquarter birnin Paris na ƙasar Faransa. Wannan masallaci masallaci ne mai tarihi da yanzu haka yake gab da cika shekara 100, wanda aka buɗe shi a shekara ta 1926, sannan aka assasa fara harsashin gininsa kuma 1922. An yi shekara 4 kenan ana gininsa, wanda ƙungiyoyi na musulmi a tun zamanin bayan yaƙin duniya na farko dai lokacin ne aka ga muhimmancin musulmi a wannan ƙasa ta Faransa da yankin Turai gaba ɗaya, wanda ya sa har aka gina wannan masallaci. Gafata malam, ga mu mun kawo ziyara a wannan masallaci, kuma kun shiga kun zaga wannan masallaci, kuma mun samu wata baiwar Allah ta zaga da mu ta nuna mana muhimmancin wannan masallaci a tarihi. Na tabbatar akwai darussa da za su yi amfani wa mutanenmu a gida dangane da wannan masallaci. Kaɗan daga cikinsu muke so mu ji saboda ya amfani al'umma.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan ziyarce-ziyarcen suna da muhimmanci da kuma ƙara ƙarfin gwiwa da kuma ƙara sa tsammani ma al'ummar musulmai game da nasarar musulunci. So daga cikin abubuwan da ya ban sha'awa a wannan masallaci, na farko shekarun da masallacin ya yi da kuma yadda wadda suka assasa masallacin suka yi abun har ya kai wannan lokaci. Wato idan ƙofa ce zaka samu ƙofar tun shekara 100 ko 50 tana nan. Wannan ke nuna cewa wato sun yi abun ne da wata manufa da dama ake so ya isa zuwa ga jikoki da tattaɓa kunne. Duk abin da za a yi zaka ga an yi shi ne ba don wannan lokacin ba. So abu na biyu shine waɗanda suka yi gwagwarmaya hatta na samar da shi masallacin. So a nuna mana kabarin wanda ya gwagwarmayan samar da shi kansa masallacin a irin wannan waje da kuma irin yadda yake kewaye da waɗanda ba sa son musuluncin, a samu waɗanda za su tsaya ganin an samar da irin wannan masallacin. Ko a Najeriya yake ya kai masallaci, masallaci ne da wajen sallah na maza, na mata, gonaki. Yanzu muna cikin wani ɓangare ne na gonaki a masallacin. So a ce kuma a tsakiyar babban birnin Paris ga maktaba ga komai. So wannan yana nuna cewa babu abin da Allah ba zai taimaki musulmai a kansa ba, sannan kuma zai ƙara ƙarfin gwiwa wa musulmai. Sannan yana nuna cewa kuma duk abin da zamu yi mu yi shi don Allah, Allah zai wanzar da shi. Abu na biyu kuma, duk abin da zamu yi shi mu yi shi a mataki mafi inganci saboda gobe ko jibin mu. So akwai abubuwa gaskiya da na ɗauka na darussa masu yawa wadda za su amfani ni kuma za su amfani al'umma. Allah ya saka da alkhairi.
To malam, Allah ya yi sakayya da alkhairi. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, menene abin da zaka ƙara wa mutane daga gida su amfana da shi a ziyarar mu ga wannan masallaci, babban masallacin Paris?
To, abubuwa guda uku ne. Na farko shine a mutanen da suke zuwa gurin. Kaga musulmi suna zuwa domin gabatar da sallah da ɗaurin aure da kuma abubuwa da dama da suka shafi har ma da musulunta. Ta gaya mana yanzu cewa ana zuwa nan ana musulunta, ana zuwa ana ɗaura aure. Sannan kuma waɗanda ba musulmi ba in suka shigo gurin nan, gurin yana musu tasiri. Don mun ji labari da yawa sukan zo su musulunta, har sai da ta kai ana rage ma lokutan, ana caccanza lokutan musulunta saboda wannan tasiri. To kaga wani abu ne mai muhimmanci cewa samun wannan cibiya a wannan guri yayi tasiri. Abu na biyu shine gudunmuwar da musulmi suka bayar wajen gina wannan ƙasa. Na yi mamaki yadda Faransa suke ƙin musulunci. Yanzu a ce akwai mutane daga Afirka sama da 500,000 waɗanda suka mutu wajen kafa wannan ƙasa, kuma musulmi ne, a yaƙin duniya ta farko domin kafa wannan ƙasa.
wanda suka mutu
Ba dalilin da zai sa mutumin Faransa ya ƙi musulunci ko ya ƙi musulmi. Saboda haka wannan abin da suke ƙi din, kaga gashi ya zo ya kafa a tsakiyar ƙasar su, kuma gashi mutane suna zuwa suna karɓa addinin musulunci, kuma su ma sun yarda cewa wafa'i ne, cika alkawari ne ka bar wannan gurin domin a dinga tuna da musulmin da suka ba da rayuwarsu domin kafa wannan ƙasa.
Sannan abu na uku shine yadda ake musulunci, ake yin masallatai masu inganci. Kani da Allah, ni ban ga masallaci da irin wannan tsarin ba, da tsafta da kyau da kuma fitatun gurare daban-daban. Akwai wajen cin abinci, an gaya mana akwai gurin cin abinci, akwai ɗakin karatu, akwai gurin conference, akwai gurin tarihin yadda mafiya mun gina masallaci ba ma ware wani guri mu ce nan dan tarihin masallaci. Ga wanda masallacin ka da aka gina ɗin nan, bayanin nan da kai kamata ya ce a rubuta shi. Wannan masallaci ko da na baya za su zo su tarar da wannan masallaci. Yau suna masallacin naka Masjid da wato kamata ya ce akwai dan wani guri da aka ware aka sa tarihin wanda ya assasa, wanda ya gina, wanda suka bada gudunmawa, da yawan matasan da suka, da kuɗin da masallacin ya ci da waye. Mu san shekara nawa masallacin nan zai ba. Wani zai zo ta tambaya sai tatsuniya ta yi yawa wajen assasa abu. So wannan akwai cewa lalle ya kamata mu yi abu da inganci ko mu yi shi da kyan musulunci.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Abin da zan cika na ƙarshe ne, abin da na ɗauki darasi ta kamar shine hotunan da aka nuna mana lokacin yaƙin duniya na farko da musulmi suna sallah, an ɗauki hotonsu. Malam, wannan ya nuna maka yadda sallah take da muhimmanci. Yanzu wannan masallaci ne saboda sallah aka yi shi, sai aka nuna mana a cikin daji ma ana yaƙi, ga sojojin musulmi da aka ɗauko su daga Afirka. Ashe ko ina kake ba za ka yi wasa da addinin ka ba, kuma babban abin da zai yake da muhimmanci a addinin ka ba kamar sallah. Gafarta malam, muna zuwa muna yin sallah da ni da kai ba mu sani ba, Abu Islam ya ɗauki hoton mu sai ya saka, sai ɗan suna ta suruta a kai, shi ya ɗauka bai ma sai na ɗaukawa ba. Shi yana nuna wa mutane muhimmancin sallah, mu kuma muna sallah ba mu sani ba, amma waɗansu sun ɗauka, sai zama babban darasi ne ga masu hankali, suka gane ashe a ko ina kake sallan nan ita ce mafi girma.